Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a shirin na Idon Mikiya muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Ibrahim Modibo, edita a mujallar Verbatim da ake wallafa a Abuja, da kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar. A jadawalin abubuwan da za mu duba ko za mu tsokaci a shirin na Idon Mikiya a wannan ranar ya hada da biyan bashin da muka ɗauko a gare ku masu kallo da sauranmu a jiya na cewar za mu yi fashin baki akan binciken da sojojin Najeriya suka ce za su yi, ta bakin Muhammad Yarima, wanda janar ne kuma kakakin rundunonin soja na Najeriya, zargin da aka yi na cewar ruwan bama-baman sojin sama ne ya yi sanadiyar mutuwar dakarun soja na Najeriya 33 a yankin Mainok na jihar Borno, inda ake ta gumuzu tsakanin 'yan ƙungiyar Boko Haram da dakarun soji na Najeriya. Ga dukkan alamu bayanai suna ta nuna cewar al'ummar Gaidam suna karɓar naira 20,000 ga 'yan ƙungiyar Boko Haram ko ISWAP wanda suka mamaye a garin, ko dai da niyyar ci gaba da samun wanda za su shiga hare-haren da suke kaiwa al'ummar Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Farfesa Yemi Osinbajo, ya yi ganawa da shugabanni na siyasa da na gargajiya na al'ummar Ibo na Najeriya, inda yake masu karatun tanatsu na cewar hakkinsu ne su ɗauki matakai da za su hana sake shiga wani yaƙi na basasa a cikin Najeriya. Su kuwa al'ummar Shiroro da ke jihar Neja sun ba bori ka ya hau, domin sun yi sulhu da daidaituwa tsakaninsu da 'yan ta'adda waɗanda su ne ke mulkin ƙananan hukumomin nasu. Suna biyan haraji da bin ƙa'idojin da aka shimfiɗa musu domin su zauna lafiya, tunda suna cewar gwamnati ta yi fatali da yarjejeniya ko bukatun da ke gabansu da 'yan ta'addan. A ƙarshe za mu yi tsokaci akan yunkurin da Brigadier Buba Marwa, shugaban hukumar NDLEA, wato mai yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi, yake yi na tabbatar da cewa umarnin da shugaba Buhari ya ba da ya yi tasiri, cewa a tabbatar da an hana shigowa ƙwayoyi kuma an hana amfani da su ta kowace hanya a cikin Najeriya. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba. Malam Nasiru, mun ɗauko bashi inda aka ce an kashe sojoji 33, kuma ana zargin hare-hare ne na sama na wato sojojin sama suka kai shi a yankin Mainok na jihar Borno. Ko da yake an ce ana wannan binciken, amma abin da ke tashin hankali shine ashe yanzu babu haɗin kai, babu jituwa, babu kamar musayar ra'ayoyi da tsarin aiki tsakanin sojin sama da har za su kai hari a ce su ne suka halaka sojojin ƙasa.
Wato Umaru, a tarihin yaƙi a duniya dubban mutane sun mutu abin da sojoji suke kira friendly fire, wato dara ta ci gida a Hausa. To in ka bi tarihin za ka ga cewa kashi 2 zuwa kashi 20 na sojojin da suke yaƙi ake rasawa a irin wannan dara ta ci gida a lokacin yaƙi. Kuma a lokacin da aka yi wato yaƙin duniya na biyu, an rasa kusan kashi 12 zuwa 14 na sojojin da suka yi yaƙin duniya na biyu a irin wannan dara ta ci gida. Haka kuma idan ka taho kusa-kusan nan, lokacin da aka yi yaƙin nan na Gulf, shi ma an rasa kashi kusan 20 na sojojin da suke yaƙi a irin wannan dara ta ci gida. Idan muka je ita kanta gabas a arewa maso gabas ɗin, ai ba wannan ne karo na farko da aka yi wannan ba.
An yi irin wannan abin a Ran, an yi shi a wani gari wai shi Gaji Gana, an yi a garin Ran. To kaga abu ne da za a iya wani lokaci ɗauke ido cewa al'ada ce ta yaƙi, amma
Amma akwai ma lokacin abin da baka ambata ba da aka kai wani hari a gudun
'yan su kansu masu gudun hijira. To duk wannan an yi wannan. To za ka ga al'ada ce ta yaƙi irin wannan abubuwan ke faruwa. Amma akwai buƙatar sake wato haɗa kai tsakanin waɗanda suke ƙasa da waɗanda suke sama. Kuma babu lokacin da za a iya wannan irin wannan, saboda shi Marshal Amao na sojan sama da shi Brigadier General Ibrahim Attahiru na sojan ƙasa dukka 'yan aji ɗaya ne a NDA. Su kaga tun a nan ma tun daga sama kansu a haɗe yake. Abin da ya kamata shine yanzu wannan ya nuna irin rashin makamai ko kuma kayan aiki na sadarwa da ake buƙata a tabbatar da cewa an inganta su a wannan yaƙin da ake, musamman tunda ba yaƙi ne na soja da soja ba, yaƙi ne na wato sarika noke. To kaga tunda yaƙi ne na sarika noke, tilas sai an tabbatar da irin abubuwan da ake yi. Duk inda za a jefa wani abu ya kamata a tabbatar da me ake jefawa. To wannan kusan shine abin da ya kamata a yi, a tabbatar da cewa sadarwa ta inganta a cikin wannan yaƙi da ake yi.
Ibrahim Modibo, wato zamani na sadarwa ya ƙara ingantuwa tsakanin lokacin da aka yi yaƙin duniya na farko ko na biyu ko na uku da na Gulf da sauransu. Yanzu ana tsammani ma har gano mutum kana yi, idan yana fitsari a tsakiyar daji za ka iya gano shi, za ka iya san mutum ne, har ma huskace an ce in kana so za ka iya gani. Ashe watakila maganar na'urori da Malam Nasiru Zahra yake magana ya ƙara tabbatuwa cewa akwai buƙatar irin waɗannan na'urorin domin a kawar da hasara ta rayuka ko kuma dara ta ci gida, in har hakan ne ya faru a wannan, tunda Janar Muhammad Yarima yana cewa za a gudanar bincike a tabbatar cin me ya faru, ko kuma in haka ne wani abu ya kamata a yi domin a kawar da faruwar shi a kan gaba. Wani tsokaci za ka yi akan wannan?
To jama'a, assalamu alaikum. Wannan abun takaici ne abin da ya faru a Mainok ɗin inda aka samu wannan hatsari. To kamar yadda shi Mr. President ya fara magana, wannan abubuwan ba sabon abu ba ne ba. Idan ka duba ko da lokacin yaƙin duniya na biyu an yi, ana magana ne ta sadarwa ta over over ɗin da ake na da wajen tsakanin masu jiragen sama da kuma wanda suke ƙasa, akwai wannan wayar sadarwa wanda ake over over. To amma yadda duniya ta fara matsowa, kamar yadda za a ce an zo su talabijin da sauransu, an zo ana su jarida, a yau ana wannan na social media wannan da ake kira na so wannan ranar gizo da aka samu ya nuna cewa mun fara matsowa, mun fara barin wannan over over, muka shigo wani sabon tunani ta wajen harkar sadarwa, wanda a yau da ya kamata a duk duniya wayan sadarwa babu ma tsakanin su masu matukan jirgi, direbobin jirgin sama da kuma wanda suke ƙasa. Ya kamata akwai wannan networking ko kuma akwai wannan sadarwa wanda zai sa suna fahimtar juna. To abin da fara mano shine, ina gani kamar yadda aka yi nazari, aka yi mutane da suka ga yadda abubuwa suke faruwa a gudun da sauran suka yi nazari, suka ce akwai tsammani akan lokacin su Boko Haram sun taɓa zuwa suka waro gaza irin camp camp da ake kira na sojoji ɗin nan, suka kwakwashe har da su kayan su da su uniform din su da mai da suka kore su, wannan duk suka bar bindigogin su ma suka shiga daji, so suka kwakwashe. To a yadda aka ba ma wai matukin jirgin saman labari akan ana faɗin akan cewa an ga masa cewa wayannan sojojin fa ga kalan uniform da suka sa, so kuma kalan uniform din sai ya zo ya zama daidai da na 'yan Najeriya. To ganin haka shine aka ana tunani watakila abin da ya kawo wannan hatsari da suka zo kawai suka yi ruwan bumabumai da suka ga motoci, tawagar motoci da suka abin da su wayannan silke motocin suke da su Boko Haram su amfani da suka ga Najeriya suna tsammanin yan Boko Haram ne. Saboda haka shi yasa wannan matukin jirgin sama ya yi gaja-gaja, ya yi yayyafin bumabumai a wurin, wanda har ya kawo sanadiyar rasuwar mutane wajen 33 sojojinmu. To Abu mai daɗi dai shine su sojojin da su na sama da na ƙasa, kamar yadda Mr. President ya ce, dukansu su cosmos ne, kamar a ce su sun yi makaranta, sun yi aji tare. Saboda haka akwai fahimta yanzu fiye da na da. Na da ɗin nan akwai wanda zai wannan zai ce a shi yana so ya ga cewa shi ne kawai da yake so ya ga cewa an dan ɗaɗɗaga sunansa da sauransu a kan shi ya ci yaƙi. To amma a yadda ke yanzu, tun da wayannan su aji ɗaya suka yi, akwai fahimta. Na tabbata wannan abu ne da ya zo hatsari, kuma hatsari ya iya faruwa. Ko kana cin tuwon, watakila wata rana wala ka aika samu hatsari ko haƙorin kai kare ko wani abu ya faru. Saboda haka wannan abu ne da ya samu tarihi a yaƙin duniya ma gaba ɗaya. Saboda haka kamar yadda shi Mr. President faɗa, ga inda ya rawaito inda wayan abu suka yi ta faruwa. Saboda haka Najeriya ɗin ba ita ce kawai na farko ko kuma ta na ƙarshe ba. Saboda haka muna roƙon Allah da ya sa ya zama shine na ƙarshe, mu ga yadda za a samu galaba, yadda za a samu ta wayar sadarwa, da yadda za a samu mutane da za a zo sojojin nan su samu galaba kan 'yan Boko Haram ɗin.
Muhammad Ai Usman, yanzu magana ta ƙara ƙarfafa na buƙatar kayan yaƙi, ba ma bindigogi ko makamai ba na harbe-harbe ko motocin sulke, a'a, maganar sadarwa. Wannan maganar sadarwa zamaninta ne ya zo, kuma ana ci gaba da kokawa akan rashin isassun makaman nan, ba ma makamai ba, har da na'urori na zamani da ake yaƙi da su. Kuma gashi ana ta harƙalla a cikin Najeriya, bincike ba bincike ba, ƙara kuɗi ba ba da ƙara kuɗi ba da sauransu dai. Shin wannan magana kuɗaɗen dai na rashin kayan aiki har yanzu, bayan dai tana kawo matsala a wurin yaƙin, kuma yanzu tana ma cutar da sojoji da kansu waɗanda ke wannan yaƙin ko?
Ai Umaru, idan ka duba abin da shugaba Buhari ya ware ya kuma sanya hannu aka miƙa dangane da neman nasarar yaƙin nan, wato kusan ya kai a sai duk abin da ake buƙata a kuma ninka. Wato matsalar gabaki ɗaya yanzu ta riga ta bayyana. Cin hanci da rashawan nan da aka dinga zargin cewa akwai shi a kowane ɓangare a fuskar tsaro ɗin nan, shi ya kamata a dawo a haƙo shi, a fito da duk waɗanda suka aikata wannan laifi, a ba da misali da su. Mai tafiya kurkuku ya tafi, wanda kuma bai aikata laifi ba a sake shi, wanda kuma ya iya bajinta a daidai wannan a ƙara masa girma, a kuma ba sa ma lambar yabo. Idan ba a yaƙi cin hanci da rashawa a cikin yaƙin nan ba, Umaru, ba yadda za a yi duk nasarar da ake nema a samu. Duniya ta tafi ta bar mu. Yanzu misali ka tuna lokacin da marigayi shugaban Chad Idris Deby ya yunkuro ya kawo hari ga 'yan Boko Haram ɗin da sauransu. Ka duba ƙarfin ƙasar Chad. Idan ka ɗauki Chad da ƙarfin tattalin arzikinta, ba ta kai jihar Lagos ba misali. Amma a lokacin kusan duniya ta tafa masa, kuma ya rage wa shugaba Muhammadu Buhari wani nauyi a wannan yankin. Shi sa har bayan mutuwarsa ma yanzu ake ganin cewa wani nauyi ya ƙaru a Najeriya. Domin me? Domin jarumi ya faɗi. Saboda haka yaƙin nan idan ka duba kansa da take damunsa, ciwon dajin wannan yaƙin shine cin hanci da rashawa. Don haka dole sai an tashi an yaƙi cin hanci da rashawa. Waɗanda ake zargin, inda ake zargin ya aikata laifi, a ɗauko a bincika a yanke hukunci, Umaru.
Malam Nasiru, a daidai lokacin da ake matsin lamba cewa a nemo taimako daga waje kuma a tabbatar da an ba da kayan yaƙi a cikin Najeriya, domin akwai jituwa, akwai fahimta a majalisance da kuma a hukumance cewa sojin Najeriya na buƙatar ƙarin kayan yaƙi. Ko ba a yi maganar dakarun ba, kaɗan na kayan aiki na zamani sai ya aiki da dubban sojoji ne za su yi. Amma kawo yanzu ba mu jin magana ana cewa a sayo makamai daga gurin gwamnati da gwamnati. Magana kwangila ba ita ce ake tsoron cewa ita ce za ta sake kunno kai. Ko dai a bar ma'aikatar ta ce za ta yi wannan kwangilolin, an san maganar cin hanci rashawa zai iya kunno kai. In ma aka ce su hafsoshin ne su yi wannan kwangilar, abin da faru a baya zai iya maimaita kanshi, zargi zai shigo da cin hanci da rashawa. Shin me yasa wai ba a maganar gwamnatin Najeriya ta so makamai kai tsaye daga gwamnatocin ƙasashen waje da ke da makaman nan, kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya sanya wa yarjejeniyoyin hannu daban-daban a ƙasashe daban-daban domin a tabbatar da an cire 'yan kamasho waɗanda da sunansu ne da inuwarsu ce ake sata a cikin Najeriya?
Wato matsalar shine shi shugaba Buhari baya bibiyar duk abubuwan da ya ce zai yi. Kuma a matsayinsa na shugaba, ina ganin wannan ne ɓangaren da komai yake tarwatsewa a ƙasar nan, saboda baya bibiya. Kuma matsawar ba zai yi bibiya ba akan duk zarafin ƙasar nan, to za a yi ta ci gaba da samun matsala da cece kuce. Tun da ya shigo wannan, kowa ya san aniya ce mai kyau Na cewa hanya ce kaɗai da za a bi a daƙile wannan cin hanci da rashawa da aka shekara gwammai ana yi. Kuma idan da an yi wannan, to da yau irin wannan matsalolin da ake ta fuskanta da ba a fuskanta ba. Da kuɗaɗen nan da aka ware na siyan makamai da ake ta cece kuce a kansu, ai da ma ba inda za ka, kawai ma'aikatar tsaro za a je, ko kuma su kansu hukumomin da suka yi wannan kwangilar ta gwamnati da gwamnati, su za a bincika a ji ina abin ya fito. To amma kaga akasin haka sai ya zama maimakon mutane su ɗauki abubuwan da shi shugaba Buhari ya ce a yi, shi kuma tun da sun san ba mutum ne mai sa ido ba, idan ya ce a abu shi kenan sai ya wuce, ba zai sake waiwayar abun ba. To shi yasa abubuwa suke ta taɓarɓarewa a ƙasar nan. Kuma matsawar ba zai tashi tsaye ya ɗauki tsumagiya a hannunsa ya tsala wa duk wanda ya laifi kowaye shi, to Najeriya za ta ci gaba da gurguncewa kuma abubuwanmu ba za su tafi yadda ya kamata ba.
Na ga al'ummar Gaidam da al'ummar yankunan Shiroro, wato jihar Yobe da jihar Neja, sun shiga tsaka mai wuya domin suna tsundum hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram. A Gaidam ana cewar 20,000 20,000 ne ake baiwa al'umma domin su shiga ta'addanci. Bayan ta'addanci watakila suna ba da irin wannan kuɗaɗe kuma su samu bayanan sirrin abin da sojojin Najeriya suke yi gurin yaƙi da su. Kaga kuɗaɗe sun ƙara shigowa a ciki. Su al'ummar yankin Shiroro kamar su Gurmana ɗin nan, kamar da Sani Abubakar Yusuf Koki yake bayyanawa, sun yadda da 'yan ƙungiyar ta'addancin nan waɗanda ke kai musu mamaya, suna kashe, suna sace musu dabbobi. Yanzu an ce sun yarjejeniya da su, su bari su zauna lafiya, su za su riƙa biyan su haraji, kamar dai sun kafa gwamnati. Ibrahim, wannan ba abun kunya ba ne a ce irin haka yana ƙara tabbata a lokacin da ake ta ba da labari wai an murƙushe ta'addanci ko ana samun galaba akan yaƙi da ta'addanci da ake yi a cikin Najeriya?
To Haji Umar, idan ka duba kuma ka yi zurfin tunani da nazari akan abubuwan da suke faruwa, babu ma kamar ta wajen mu arewa maso gabas, inda Boko Haram yanzu kamar yaƙi sari kanoke ne. Yau kaga sun je sun naƙasa sojojinmu, sun kori sojojinmu, sun bar motocinsu da su bindigogi sun gudu. Wani ma wala da kamfe gudu suke yi su bar kayansu da sauransu, sai su zo su mamaye gari. Idan suka mamaye, sojojinmu kuma su sake zuwa su yi shirin su sake zuwa da jiragen sama da sauransu zo su kore su. To abun kamar wasan yara ake yi, a kore wannan yau, gobe wannan kuma ya kore wannan. Saboda haka yanzu mutanen Gaidam su suna cikin halin kakanika. Idan ka duba, in ka duba inda Gaidam yake a map ko kuma wajen zane na inda Taswira na jihar Borno, in ka ga inda Gaidam yake, Gaidam yana nan yana ɗan nisa sosai daga Maiduguri, inda Maiduguri yake, kuma wurare ne wanda 'yan Boko Haram daga Sambisa ɗin nan inda suke suna samun shigowa ba tare da wani wahala ba.
Taswira.
Ganin cewa sojojinmu yawancin, ka duba yanzu sojojin Najeriya, ana ce muna reactive instead of proactive, akan cewa
Wato kariya muke yi ba kai hari ba.
Yawwa, kariya muke ba kai hari muke ba. Idan suka zo, in sun maimaye gari, in mun ƙoƙari muka kore su, sai su fita, amma ba za mu sake bin su ba, sai mu bar su, mu ko muna nan. Sai suka sake dawo, su kore mu kuma mu sake zuwa, mu dawo mu yi shiri mu sake zuwa. To haka abin da ke faru kamar wasan yara. Saboda haka shi yasa idan ka gani yau yan Boko Haram, in an waye gari yau Gaidam sun zo su kokona gidajensu da su abinci sun kwakwashe da sauransu, mutanen sa cikin halin kakani, ga yunwa, ga shi ana azumi, ga shi ana wahala, ga shi ba sa bari su ba su je su yi noma. Saboda haka 20,000 20,000 da su yan Boko Haram suke ba su, wanda kuɗaɗe da suke samu ta wurare da yawa, akwai wanda suke mara musu baya da kuma irin suka kama mutane a yi ta biyan da sauransu, suna samun almajirai da yawa wanda suke shigowa su shiga cikin wannan abin nan, don ganin cewa wani ɗin wallahi sai zanna shekara ɗaya bai samu 10,000 ba. Saboda haka ya ga 20,000 da sai ya ga kamar watakila miliyan 10 aka bashi. To yana ganin wannan kuɗin, ai alhamdulillah zai kawai sai ya wuce. So saboda haka kuma ka duba kamar wajen Shiroro ina kamar da ake faɗi, wayannan sun matsa musu, sun yawa, ya yawa. Saboda haka a yada ƙwallon mangoro a wurin kuda, shi yasa suke zuwa suka ce sun yadda su yi su shiga muhawara da 'yan ta'adda, su biya su kamar Haraji, su bar su su yi noman su, su bar su yi walwalan su, su bar su koma.
haraji.
So wayannan tamkar sun zama gwamnati, sun ƙwace ma gwamnati Na Najeriya wurin.
Mami Usman, yanzu menene na yi kenan? Wace dabara gwamnatin Najeriya za ta fito da ita, ba ma a daƙile ko a fasha ƙwace mulki da suka yi a waɗannan rukunin al'ummar ba, amma tabbatar da ba su ci gaba da bazuwa suna ƙara ƙarfi har suna zuwa suna kai hare-hare a waɗansu makwabtan yankuna? Abuja ma ana cewar ba mamaki idan za su iya kawo hari a cikin Abuja, domin sun zo kusa-kusa kuma suna cin karensu babu baka inda suke a halin yanzu. Kuma turnuƙin daji da yawan ƙasar Neja ta fi kowace jiha aka ce yawa a Najeriya. Haka ma dazuka ne sun yi kowane duhu a cikin Najeriya. Shin tunda ana koro su kuma ana cewa 'yan Boko Haram sun shigo, to kaga kamar masifar ma za ta ƙara tsananta in ta haɗu da ta'addancin satan mutane domin neman kuɗi, satar dabbobi da ƙone ƙauyuka da 'yan ta'adda waɗanda da ba 'yan Boko Haram ba ne suke kuntakawa a wannan yankin.
To Umar, idan muka duba hakikanin abin da ke faruwa na taɓarɓarewar tsaro da kuma halin da ƙasar take ciki da kuma dabara kusan guda ɗaya tilo da ita aka taho a kanta, kowa kira yake ga sojoji wato da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro su fito. To yanzu abin da manazarta da masana harkokin tsaro da sarakuna da jagorori a fuskoki daban-daban suke magana a kai da daɗewa ya riga ya fito fili. Menene wannan? Shine dole ne yanzu a fito kwai da kwarkwata, a fitar da wata wato taswira guda ɗaya tilo wacce duk 'yan Najeriya za su haɗu a kanta, da hukumominsu, talakawa, 'yan siyasa da sauransu, kowa a fitar da irin gudunmuwar da ake ganin zai bayar wajen daƙile wannan batu na tsaro. Saboda yanzu babban abin tsoron shine ai da ana jin abin a arewa maso gabas ne, aka zo yanzu arewa maso yammacin ƙasar nan shi ma shiga cikin irin wannan hali, jihohin Zamfara da sauransu. In ka duba jihar Niger ɗin nan, in ka duba ta a taswira, a tsakiyar Najeriya take, sannan kuma headquarter ƙasar ita ma a kusa da Niger take, kusan ma daga cikin jihar Niger aka kamfaci ita kanta Abuja. Sannan hatta akwai wani ɗan majalisa da ya fito yake magana cewa, wato yake kukan kurciya ga gwamnati cewa a fa tashi a yunkura. Ya ce idan ba a ɗauki mataki ba, ana cikin wannan zaman ma fa ana iya jin mutanen nan sun shigo garin nan. Wannan magana ce ta gaskiya, domin mai abu ne da ya fara kamar wutar daji, to yanzu kusan ya lankwame komai da duk abin da aka ce ya riga zo kan zuciya, ma'ana zuciyar mutum ya zo tsakiyar ƙasa, kusan wato ya riga ya kai wato la haula wala quwwata. Dan haka mataki guda ɗaya yanzu shine a fito kwai da kwarkwata, a ba ma 'yan ƙato da gora da duk ɗan ƙasa dama a fitar da wato tsari guda ɗaya tilo da za a tunkari mutanen nan. Amma gwamnati ta gajiya.
Shirin Ido Mai Kyau ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu ɗan numfasa kaɗan. Idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana a ciki, har da bayanin da Farfesa Yemi Osinbajo, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ya yi akan kira ga al'ummar Igbo cewa fa su fahimci yaƙi na basasa ba shine al'ummar Najeriya suke fatar za a sake kuntukawa a cikin ƙasar ba. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin gim idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da ke.
To madalla, shirin Ido Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Mal Nasiru, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo kamar ya ji bayanin da muka yi a jiya, inda muke nuna cewar akwai waɗansu ko shugabanni masu faɗa a ji, attajirai na yankin kudu maso gabacin Najeriya na al'ummar Igbo da ba a ji sun wani haɓasa na kyamatar abin da ƙungiyar IPOB take yi ba. To a mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo ya gana da duk masu faɗa aji a wannan al'umma, daga 'yan siyasa ne, masu faɗa aji, sarakunan gargajiya, shugabannin addinai da sauransu. Kuma maganar dai ita ce su hito su yi magana, su yi tur da Allah wa dare, su ɗauki matakan hana matasansu Ci gaba da kuntuka fitinar da za ta kawo yaƙin basasa a Najeriya. Ya musu karatu ta nutsu. Kana ganin wannan maganar ta shiga kansu, kuma za a iya ganin wani canji kenan idan suka koma wurin al'umma su game da maganar barin 'yan IPOB suna ta zuga cewa a yaƙin basasa a Najeriya?
Wato jiya mun faɗa cewa abin nan fa siyasa ce, siyasa kuma ta 2023. Mutanen yankin Ibo su suna ganin idan suka yi irin wannan katakatar ta haka za su samu wannan mulkin. Amma shi mulki fa ana samunsa ta hanyar hikima da dabarar siyasa. Na biyu, ba wannan ne karo na farko da wani fita ya samu harkar siyasa ba. Mu ɗauko tun lokacin jamhuriya ta farko, inda Dr. Nnamdi Azikiwe ya ci zaɓe a yammacin Najeriya, ƙasar Yarabawa, kuma wannan ta zauna. Bayan nan a jamhuriya ta biyu, kai a lokacin ma an samu Abubakar Imam ya ji ya ci zaɓe a ƙasar Tibi a Benue. Sannan an aka zo wannan jamhuriya ta biyu, su kuma shi ma a fage a Kano, Sikiru ɗan Yarabawa ya ci zaɓe a Kano, kuma jam'iyyar UPN ta Awolowo ta ci zaɓe a garin Kura, duk a jihar Kano. Sannan mu zo kusa-kusa ma, MKO Abiola ya kada Bashir Tofa a jihar Kano. Wannan duka na nuna ma cewa idan mutum ya iya siyasa, yana da hikimar siyasa da dabarar siyasa, ba sai lalle ya yi irin wannan abubuwan da aka yi ba, za a iya cin zaɓe. To wannan shine abin da ya kamata waɗannan mutane su yi la'akari da shi, kuma su koma wannan karatun ta nutsu da mataimakin shugaban ƙasa ya yi, ya yi jaruntaka sosai, saboda akwai wasu mutanen su ma da suke da irin wannan. To wannan kukan kurciya ne ya ga duk wani mutum da yake ƙoƙarin buƙatar mulki. Ba za ka yi shi na neman wai sai ka yi wani ta'addanci ko ka nuna fitsaranci sannan za ka samu mulki ba. A'a, ka bi shi yanda yake, a bi hikima da dabara da abubuwan da dimokuraɗiyya ta shimfiɗa na a yi zaɓe.
Amma Ibrahim Modibo, akwai wasu maganganu guda biyu. Na farko dai, irin wannan barazanar an yi ta na al'ummar Yarbawa da aka soke zaɓen 12 ga watan Yuni na 1993 da ake cewa Abiola ya lashe zaɓen nan. Ai kaga sun yi ta yaƙi, sun yi ta tada zaune tsaye, har ma aka ba su mulkin nan aka huta, aka kai wani tsarin da aka yi cewa duk wanda zai nemi shugaban ƙasa takara a ba Yarbawa. Shin wannan ba ita ce sanadin da ya sanya waɗansu al'umma yanzu masu neman mulki su ma za su iya cewa su yi irin wannan tujara domin su samu nasarar a ce ku zo dai a baku domin a huta ba?
To Haji Umar, idan ka duba, dole mu zurfin tunani, mu yi nazari akan wannan abubuwan da suke faruwa. Abu ɗaya wanda ke da muhimmanci shine a lokacin, kamar da ka faɗa, a Yuli na June 12 da ake faɗi a lokacin, su Yarbawa a lokacin ba su ce za su ɓalle su fita Najeriya ba. Abin da suka yi ta dai, sun yi ta gwagwarmaya ne, sun tashi haikan da na'in, suka yi ta faɗa, suka yi ta meme a kan cewa lallai lallai tun da an ƙwace ɗansu shugabanci ƙasa da ya ci zaɓe, lallai a bashi a mayar masa. To amma in ka duba abin da ke faruwa yanzu, Inyamurai ko kuma Ibo, abin da ke faruwa yanzu shine suna so su yi wannan, su yi kwaikwayon abin da Yarbawa suka yi, amma kuma suna nema su balle a ƙasa. Ai ba za ka taɓa samun shugabancin ƙasa idan ka ce kai kana suka balle ma a cikin ƙasa, kuma har yanzu kana ce mutane ne ko su mawakata ne su baka shugaban ƙasa na Najeriya. Ai ba zai yiwu ba. Idan za ka zo ka nemi wannan abu, ka zo da sulhu, a zo da dabara, ba kamar kura kura za a zo kawai wuf a ɗiba abu a ce za a tafi da shi ba. Yadda suke tafiya da shi ɗin nan, wallahi wallahi idan ba a mai da hankali ba, kaga duk yawancin yaran nan, in ka duba Haji Umar, duk yawancin yaran nan ba a ma haife su lokacin da aka yaƙin basasan nan ba. Dukkan su ba su ma san me ne yaƙi ba, ba su san illan yaƙi ba. Idan ka duba a lokacin fa, kusan mutane miliyan 3 aka naƙasa daga wurinsu. Ba san illa ba. Sun ga yara wanda cikin su in ka ga da kumbura da rashin abinci, in ka ga hannayensu sai ka ce hannun cockroach ne ko me ake kira, kyankyaso. So ba su san illan wannan abu ba. Saboda su suna gani yanzu sun ci abinci, sun ci gari, sun koshi, suna gani cewa abin da za su sai su yi masifa su ce za a raba ƙasa ko kuma dole a ba su shugabancin ƙasar nan. To wallahi ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi idan har kuna so shugabancin ƙasar nan, a bi mutane a hankali ko ma a yi dabara a siyasance. Amma idan kuka ce za ku faɗa, Ku zo ku ɗauki mutane daga ɓangaren ƙasa, kuma da saniyan ware, ku ta kakkashe su, ku musu kisan gilla, kuma kuna son wa'annan mutanen ga zafin da suke ci su sake ba ku mulki? Ba zai yi ba.
Muhammad Usman, kaga makiyaya 19 Fulani da aka kashe, ko 'yan IPOB su suka kashe su a wannan yankin. Ba Fulani ba ma, ofisoshin 'yan sanda, ofisoshin sojoji, hukumomi an ƙoƙona, an kakkashe. Wato suna ƙara ƙarfi, suna ƙara ɓarna a wannan ɓangaren. Maganar wato ko da ɓallewa ake magana yi daga Najeriya, ai wannan ta'adin da ake yi zai iya ƙara wato kawo tarnaƙi ga ci gaban wannan yankin ma, ko da sun ɓalle sun samu yankin su na Biafra. Amma yanzu magana da ke kan tebur shine, shin jawabin da Osinbajo ya yi da su da tattaunawar da aka yi da shugabanninsu, kana ganin zai yi tasiri, tunda ana zargin cewa masu faɗa a jina al'ummar Ibo suna goyon bayan abin da suke yi, 'yan IPOB ke ta bayan fage suna tattara kuɗaɗe, suna tsoron su, suna ba su kariya, domin in baka ba su haɗin kai ba za a ƙone ma kamfani ko a ƙone ma gida ko a wani abu dai na tashin hankali?
To, wato wannan kira da mataimakin shugaban ƙasa ya Profesa Yemi Osinbajo, wato maganganu ne da kalmomi masu kyau kuma na dattaku. To amma kusan ya faɗe su ne a inda zai yi wato matuƙar wahala su yi tasiri. Domin idan ka duba tsarin al'ummar Igbo, kusan wato al'umma ce da kusan babu babba a cikinta. Wasunsu da yawa suna jin zafin abin da yake faruwa, to amma dan ba yadda za su yi, yaro zai iya nuna maka yatsa a ido, ya tsokale maka a ido da ɗan yatsa, zai sa ba za ka iya magana ba. Sannan girma ya kama ka, mutum yana so ya ƙara rayuwarsa cikin nutsuwa. Wannan ɗaya kenan. Sannan na biyu, wato idan ka tattauna da masana tsaro, babban bala'in IPOB a yanzu halin da ake ciki shine a hankali tana zama tana samun irin damar da Boko Haram ta samu. Ai da farko Boko Haram ba su da makamai, 'yan sanduna ne a hannunsu. Suka fara kaiwa ofisoshin 'yan sanda hari, suna kwashe makamansu, har aka zo kan soja, har aka zo abu ya bunƙasa, suka samu wato tankokin yaƙi, har ma aka suka samu kuma kuɗaɗe daga baya, tunda sun samu makamai ya zama suna da wato ainihin hanyoyin shigowar makamai daga ƙasashen waje, musamman bayan faɗuwar gwamnati a Libya. Sannan kuma batun da ake yi na cewa wai sai sun tada hankali su samu, ai wato kuskure ba, ana yin kuskure a komai, amma banda a tafiyar tsarin mulki. Misali mu ɗauki shi kansa zaɓen 12 ga watan Yuli da aka soke da shekarun da suka biyo baya aka yi ta rigingimu a ƙasar nan. Ai a lokacin da aka kafa jam'iyyu guda biyu a 1998 ko zuwa da tara bayan mutuwar Abacha, kuskuren gyauran sojojin ƙasar nan da suka yi ritaya su Janar Ibrahim Badamasi Babangida shine ya kai mu wannan. Da aka rarrashe sun aka je aka ɗauko Obasanjo aka bashi ƙasar nan, da ya zo tsare-tsarensa na farko na tattalin arziki su suka ƙara wa banna dawaki. Arewa na fama da baƙin talauci, tana fama da jahilci, ya zo ya canje canjen da suka ƙara wa arewa wato ainihin matsala, ya kashe wato ainihin wato me yake da suna masana'antu, ya kashe wato ta sama da wato hanyoyin wato filin bilayen jiragen sama da tsarin da ya kawo yana daga cikin abin da ya ƙara tarwatsa wato ainihin arewacin Najeriya. Yau muka tsinci kanmu a cikin wannan hali. Don haka zancen demokuraɗiyyan ana yin ta, Umaru, zance ne na wanda yake da adadi, wanda kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, mutumin da ya zama na cikakken shugaba ko a ina zai je ya rayu kuma za a bi shi, za a so shi. Don haka zancen wai cewa karɓa karɓa ko a ɗauki wani a rarrashi wani ɓangare a bashi mulki don ana so a zauna lafiya, ba mu ga zaman lafiya ba tun lokacin da wannan fikirar ta zo.
Malam Nasiru, mu leƙa maganar yunkurin da Brigadier General Buba Marwa mai ritaya, wanda ke shugabancin ɓangaren yaƙi da sha da ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, yake yi bisa ga umarnin shugaba Buhari cewa a tabbatar an daƙile shigowa da ƙwayoyi kuma an daƙile ci gaba da amfani da miyagun ƙwayoyi masu sa maye a cikin Najeriya. Ya gana da rukunan gwamnati daban-daban, ya je wurin hasa fito janar 'yan sanda Usman Buba Alkali, inda ya ƙara jaddada neman haɗin kai domin a cimma wannan burin. Shin hukumar da ke buƙatar kayan aiki da horo da ƙarin jami'an tsaro, wannan irin ziyarar kawai za ta iya tasiri, ko sai an haɗa da ba da kayayyaki na aiki domin dakarun wannan hukumar su samu ƙarfi da walwala da nasarorin bincike da sa ido akan shigowar ƙwayoyi da amfani da su a cikin Najeriya?
To wato tun da aka sami shi Brigadier General Buba Marwa a wannan ma'aikata, to mutane da yawa saboda sanin zakakurancinsa An ɗauka zai canja wa gurin fasali, ya canja mata fuska. To amma wannan fa abun ba zai yiwu ba har sai gwamnatin tarayya ta tashi ta tabbatar da cewa harkar nan ita ma ta shafi harkar tsaro, ta shafi harkar zamantakewa da sauransu. Saboda harkar shan miyagun ƙwayoyi da safararsu yana da alaƙa da aikata ko kuntuka ta'annati iri-iri a kowace ƙasa ta duniya. Kuma idan ka ɗauka kamar ƙasar Latin Amurka, kamar ƙasashe irin su Mexico da Colombia, ai kasurguman masu wato harka da miyagun ƙwayoyi ne suka kuɗi, su ne suke ma sakawa su cire gwamnati, su ne suke tabbatar da cewa sun ba da kuɗaɗen da za a yi duk wani ta'addanci da za a yi a waɗannan wuraren. Kuma a yanzu idan muka dawo za mu ga duk wani mai laifi yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Jiya jiyan nan na ga an kama wasu yara a Kano, 'yan sandan Kano sun kama su, masu bi suna fakewa da cewa za su yi tashe, suna zuwa suna ƙwace wayoyin mutane, suna soka musu wuƙa da sauransu. To dukkaninsu an musu interview ɗaya bayan ɗaya, kowanne yana faɗa irin abubuwan da yake sa. Wani yana shan ganye, wani yana ta'amali da roci da wasu abubuwa ma ni da ban taɓa jin su ba cewa su ne suke sha, har kashin ƙadangare suna amfani da shi wajen tabbatar da cewa sun bugu, sun fita daga hayyacinsu domin su je su kuntuka irin wannan ta'annati. Saboda haka saka kuɗi a wannan ma'aikata ta Buba Marwa ba wai wani kuskure aka yi ba, akwai buƙata a saka domin a cire abin tun daga tushe, a tabbatar da cewa an yi wa tufkar hanci tun daga tushe.
Ibrahim Modibo, na ga a bara an yi wani taro mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro ya yi a kan masu faɗa a ji a sha'anin tsaro, inda aka yi nazari mai zurfi cewar yaƙi da ta'addanci ba zai yi ba shi kaɗai sai an yaƙi da shaye-shayen ƙwayoyi da shigowa da su da walwalarsu da sufurinsu da dai sauransu, domin an gano cewar wanda ke cikin hayyacinsa kuma wanda ke da addini ba zai ɗauki wuƙa yanke mutum ɗan uwansa ba, ya ɗauki yarinya jaririya a yanka, ya mata da tsofaffi a yanka. Ana gan ƙwayoyi su ne ke ba da wannan ruɗin domin a yi. To amma tsakanin wannan lokacin da yanzu ba ga irin waɗansu matakai da aka ɗauka na ƙoƙarin fitowa da wani manufa ta musamman da za a yaƙi wannan lalurar bayan wannan NDLEA da ke akwai a ƙasa ba. Na tuna majalisar bara wadda Saraki ya jagoranta sun yi waɗansu tarurruka a Kano da Katsina, inda a can ma maganganun shaye-shayen ƙwayoyin nan shine aka tasa a gaba, don an gano cewa shan ƙwaya fiye da ɓarnar da Boko Haram take yi, shi ma yana yi wa kusan kowa. Da wuya a samu gidan da babu ɗan ƙwaya, babu wanda ƙwayar nan bata lalata ko ta yi ɓarna ba. Wannan motsi da Buba Marwa ke yi ya isa, ko ba ganin akwai wani abu da ya kamata a dubi wannan aiki na hukumarsa a kwatanta shi da maganar yaƙi da ta'addanci shi kansa da ya yi wa Najeriya katutu?
To Haji Umar, ina marhaba lale da zuwa Muhammadu Buba Marwa a wannan kujera mai albarka na yaƙi da muggan ƙwayoyi, don ganin cewa wallahi tun da wannan gwamnati shigo, wallahi yaƙi da abin da muggan ƙwayoyi da sauransu kamar ma ya mutu gaba ɗaya murus, ba a jin su masam. Amma satin da aka nuna cewa aka ba ma Muhammadu Buba Marwa cewa karagar mulki, cewa shi ne zai yaƙi wa'annan mugan ƙwayoyi da shan wa'annan abunan, in ka duba a wancan satin kawai wajen ƙwayoyi da aka kakkama miliyan miliyan da yawa suka shigo. So saboda haka in ka duba yanzu an farka daga bacci, an yi dare gare Allah ya waye, wanda yau mutanen nan sun tashi haikan da na suna yaƙin nan ba ji ba gani. Kwanan nan satin da wuce ina zuwa hanyar Kefi ɗin nan, wallahi na ga mutane na yan su drug law enforcement ɗin nan masu yaƙi da ƙwayoyin nan na Buba Marwa ɗin suna tattara hanyoyi, suna dudduba irin motoci ne suna mai. So in ka duba a sai mutanen nan sun tashi yaƙin na ana wannan yaƙi. Kuma in ka duba gaskiya fi sabilillahi kamar da ake faɗi, ba yadda za a yi mutum ya yi rashin imani, ya yi rashin mutunci in ba dai ya sha ƙwaya ba. Ka je ka ga mutum ya ɗauki mutum ya sare shi da adda yana dariya, ai sai mutum ya sha ƙwaya ko muggan ƙwayoyi na maye. Saboda haka abin da nake gani shine gwamnati dole ta yi tashi haikan da na'in, ba ma kawai Su wa'annan National Drug Law Enforcement Agency na masu yaƙi da wannan ƙwayoyin na Buba Marwa ba, a'a, har da National Orientation Agency, kamar ita wannan ƙungiya da take watsa labaru, take faɗakarwa mutane, wayewa mutane kai, dole ita ma ta shiga haƙin da don ganin cewa makasudin wannan abin nan, wannan 'yan ta'adda da ake samu da kuma irin su Boko Haram duka yana faɗa akan shan ƙwayoyi ne wanda yake sa mutane su fita hayyacinsu, sun yi maye, kuma shi yasa suke shiga wannan abin nan.
To Muhammad Ai Usman, ana ta danganta rashin hukunci a matsayin wani babban lalura da ta sanya wannan lalura ta shaye-shayen ƙwayoyi ba ta yin sauƙi. Ana kama waɗanda ke shaye ƙwayoyin nan, ana kama waɗanda ke sufurinsu, amma maimakon a gano wanda ya sa aka yi sufurin, sai a kama direbobi ko 'yan yaren mota wanda ke ɗauke da ƙwayar a lokacin da aka kamo, a ƙyale ko a hita batun wanda ya turo su ko wanda ya shigo da ƙwayar daga ƙasashen waje da dai sauransu. Idan ba a hukunci, in ba a bincikon waɗanda su ne manyan da ke baya ga 'yan ƙananan da ake ta kakkamawa, yaƙin nan zai wani tasiri?
Ba zai tasiri ba, amma Umar, ya kamata mu fahimci wata nukuda guda ɗaya. Duk inda za a maka bita a ko ina ne, a kowane maudu'i na shan ƙwaya a duniya, za a gaya maka duk wani mai sai da ƙwaya yana sai da makami domin yana buƙatar kariya. Sannan kuma kan mu mance cewa dillalan makamai da dillalan ƙwaya suna da kuɗi, kuɗin da ya wuce kusan a zahiri ma na 'yan ta'adda. Saboda me? Saboda a wasu ƙasashen kusan su suke kafa gwamnatoci, jam'iyyun siyasan nan su suke kafa su, suke da sojoji, suke da 'yan sanda, saboda ƙarfin arzikin da suke fama da shi. Shi za ga America ta daɗe tana yaƙar 'yan ƙwaya kafin a samu 'yan ta'adda ko a Gabas ta Tsakiya. Saboda me? Saboda ƙarfin su. Akwai ƙasashen da take shiga ta juyin mulki, ta canza shugaban, ta kama wanda za ta kama, ta fita ta abin nan, ba don kuma saboda illar su. Dan haka yunkurin da za a yi yanzu aka ce za a wato tunkari dillalan ƙwaya, kusan ita kanta gwamnatin sai ta jijjiga. Kuma ina ganin shi yasa ita kanta gwamnatin take taka tsantsan. Domin me? Domin a ɓoye suke. Kuma idan aka tashi kama su, wanda baka taɓa zaton yana harkar ƙwaya ba za ka same shi a ciki. Kuma ba za mu taɓa samun sauƙin wannan ta'addanci da wannan kashe-kashe da wannan rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali ba idan ba a tashi an yaƙi dillalan ƙwaya ba. Ana yaƙar dillalan ƙwayan, aka yi nasara a kansu, za ga harkar makamai ta faɗo. Yanzu misali, wani kwamishinan 'yan sanda muke tattauna da shi yake cewa a cikin kwana 9 an daɓa wa mutum wuƙa, mutum mai rai a daɓa mashi wuƙa a karɓi wayarsa, mutum 13. Yara ne kuma ƙanana, duk ba su kai shekara 25 ba. To kaga irin wannan bala'i, idan ba a tashi aka yaƙi ƙwaya ba, baka maganin ta'addanci, baka maganin waɗanda suke satan mutane, baka maganin wanda suke fyaɗe. Domin ko fyaɗe idan ka duba, a ce mutum ya ɗauki yarinya ya shekara 4, 5 ya mata fyaɗe, ai ba hankali a ciki, akwai tasirin ƙwaya. To dole sai an tashi an yaƙi wannan. Kuma kisa za a ɗauka duk yaƙi da kaga za a fuskanci 'yan ta'addan nan, muke cewa haka ya kamata a yi ƙwai da ƙwarƙwata tun daga yaran da suke sha su nuna inda suke siya, shi ma haka haka da haka za a samu har a kai kansu. Kuma aka samu babu sauƙi, Umaru.
Man Nasiru, matsalar cin hanci da rashawa ta kutsa ma wannan hukumar. A watannin baya mun ta samun rahotanni da bayanai da ke nuna cewar akan kama ƙwayoyi, amma a bi ta wata hanya a kuma dawo da su a cikin kasuwa. A daidai lokacin da ake wannan wato babban ƙalubale ga shugabancin Buba Marwa, alal misali, wannan motsin da ya na baya bayan nan umarni ne aka ce daga fadar gwamnati cewa shugaba Buhari ya ba da umarnin cewa ya ga wani haɓasa da ake yi a zahiri domin fahimtar cewa ƙwayoyin nan fa suna da mu'amala na ƙudda ƙudda ta'addanci da ma tabkan miyagun laifuka a cikin ƙasa. Saboda da ƙwaya da makamai, kamar da Muhammad Usman yake faɗa, magana ce ta zahiri, an san shi ne babban matsalar, amma manya da ke da hannu a ciki ba a ganin an kamo su ko an ɗauki mataki a kansu. In ba a yi haka ba, kana jin wani yaƙi zai iya tasiri?
To babu yaƙin da zai tasiri, domin sai ma an duba ita hukumar kanta. Domin idan kan yana da kyau, gangan jikin ba ta da kyau, akwai matsala. Saboda haka Buba Marwa sai ya yi shara da tankaɗe da rairaya a cikin ita kanta hukumar, na tabbatar da cewa ya tantance ma'aikatan da yake aiki da su. Domin akwai ana zargin cewa akwai bara gurbi waɗanda da su ake haɗa baki a shigo da kawar da ƙwayan nan da aka kama da koma hannun waɗanda suka shigo da ita. To shi isa ka ga ba a samu ci gaba ba. Kullum abin sai baya yake yi. Amma yanzu zuwansa ɗin nan tilas sai ya haɗa ƙarfi da ƙarfe, ya tabbatar da cewa ya yi tankaɗe da rairaya a cikin gidan Wannan ma'aikata tasa, domin a tabbatar da cewa mutanen da yake aiki da su mutane ne waɗanda ba za a yi haɗa baki da su a irin wannan cuwacuwar ba.
To masu kallon taron mu, iyakacin abin da za mu iya kawo kenan a shirin na Idon Mikiya. A madadin Nasiru Zaharuddin da Ibrahim Modibo da Muhammad Ishaq Usman, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Kamar da aka saba, muna nan a YouTube. Idan aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da wasu na baya da muka gabatar. A kai tsaye kuma www.farinwatatv.ng shine kuma masu kallon mu za su iya dubawa su kalli shirye-shiryen da muke gabatarwa a nan gidan talabijin na Farin Wata a Shakallo. A nan nake cewa Ramadan Mubarak. Mu huta lafiya.